Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairunku shine wanda ya koyi alqur'ani kuma ya koyar da alqur'anin. Wannan hadisin ko shi kadai ne akan falalar alqur'ani, to ya ishi mutum musulmi ya ga cewa ko da bai haɗa duka guda biyun ba, ya ɗauki wani ɓangare daga cikin wannan ɓangarorin guda biyu. Mafi alkhairunku shine wanda ya koyi alƙur'ani. Ka je ka koyi karatun alƙur'anin, domin alƙur'ani baya yiwuwa sai an koya. Sannan wa allamahu, kuma ya karantar da wani alƙur'anin. Shi ya koya a karan kanshi, sannan kuma ya yi ƙoƙari ya je ya koyar da wani. Manzo Allah ya ce wannan shine mafi alkhairi a cikin al'umma. Allah maɗaukacin sarki ya yi gargaɗi, ya yi tsawatarwa mai girma dangane da wanda ya watsi da wannan zikirin, baya karanta alƙur'ani, bai damu da karatun alƙur'ani ba, bai iya ba, bai kuma je ya koyi yadda ake karanta alƙur'anin ba. Da haka Allah ya ce man a'rada anhu, duk wanda ya kau da kai daga barin alƙur'ani, baya karantawa, bai damu da shi ba, bai mai da hankali akan ƙur'ani ba, to wannan fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra, to wannan zai ɗauki wani zunubi mai girma ranar alƙiyama. Akwai nauyi da zai ɗauka akan wannan aikin da ya yi ranar alƙiyama. Da haka wannan aiki ne mai girman gaske, zunubi ne mai girma wanda Allah ya nuna cewa wanda ya aikata wannan aikin zai ɗauki wannan nauyin a ranar alƙiyama.